Yanzu dai ba wata matsala na miki ko?
Ai ni fa ko tun da nake a rayuwata sai yau ne na san na yi aure, duk da dai ba auren mu kai ba.
Allah sarki, a to yanzu shi wancan su mijinki ya kenan?
Ni fa ko ni fa auren dole aka yi min. Ni ba son sa nake ba, kaga kakanmu ne wanda ya haifi babanmu fa. Shine ya ce idan ban aure shi ba sai ya tsine wa babanmu, shine fa babanmu ya roƙe ni. Na ce ba komai, amma duk wanda ya san rariya dama ai ya san za ta yi masa asarar ruwa.
To shi kenan, kin san mutanen da da wani auren dole auren doki, ki kwantar da hankalinki, kina ji? Zan dinga share miki hawaye, zan dinga kwantar miki da hankali ko?
Kai, na ji daɗi, na gode wallahi. Na gode. Yanzu ba dan ma ya kafa ya tsare a wajen ba, ba sai kai kwananka a nan ba. Me ya rage kuma?
Eh, a kar ki damu, kin san waccan ita ƙazaman matar tawa ne dai, amma dai akwai lokaci, akwai ɗan dabarun da zan yi sai a samu lokaci in zo in kwana.
Ni fa kaga ina da kishi. Gaskiya ni ka daina mun zancen matarka don za a iya samun matsala.
To eh, gaskiya kam. Dai wallahi haka na gani wallahi. Haƙuri ki haƙuri, to shi kenan.
Yawwa. To ta yaya za a yi ka fita daga gidan nan?
A'a, Ado ne fa na Mamaju.
Sarkin mata.
Sarkin mata, eh, ni fa akan mace fa duk masifar da zan shiga da haɗarin da zan shiga, in dai mace ce wallahi sai na shiga.
Ta inda aka shiga tana aka fita kenan. Ka zama bazazzagi.